Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kukan Kurciya na marubuciya Sadnaf, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Principal 'yan ajin su Fadila ya fara tambaya akan me haɗin Fadila da Hassana. Kar su damu su faɗa mishi gaskiya babu mai dukansu. A tsorace suka gaya mishi halin Hassana inda take ya sallame su ya ce su koma aji. Ya rage sai Fadila, Hassana da 'yan ajin su Hassanar. 'Yan ajin su Hassanar ya tambaya akan su gaya mishi gaskiya. Wa'inda suke irin wannan abin idan ba haka ba, idan ya yi bincike ya gano sai ya kori mutum. Don haka gwara su faɗa mishi masu yi yanzun. A nan waɗanda ba sa yi suka hau faɗin sunayen masu lesbian wajen su 10 kuma duk a cikinsu Hassana ce leader. Iya masu lesbian ɗin principal ya ware, ya samo bulala ya musu 15 biyar. Ya kira 'yan SS3 a kan su ba su punishment bayan duk ya rubuta sunayensu a kan zai na aikawa a kira su akai-akai saboda ya san halin da suke ciki. Seniors ɗin ba wani punishment ɗin da suka ba wa su Hassana, don Hassanar 'yar lelensu ce. Taku kawai suka canza na yadda za su na gudanar da mummunar ɗabi'arsu a ɓoye, inda suka sha alwashin taya Hassana samun cikar burinta, don sai sun ci uban Fadila tunda har ta iya kai ƙararsu. Da haka Hassana ta bar Fadila ta daina takura mata kamar da, inda suka biyo mata ta bayan gida, suke azabtar da ita da punishment kala-kala. Kawai za su aika a kira ta ba tare da laifin komai ba, su sa ta frog jump ko noma. Fadila kuwa da ta ga abin nasu ya wuce hankali har tana missing classes, ya sa ta koma wajen principal ta sanar mishi abin da su Hassana ke mata. Nan ma sai da ya ƙara jawo Hassana kunne inda ya ba ta last warning a kan idan ba ta daina ba, sai ya kira iyayenta ya gaya mata. Amma me Hassana zuciyarta ta riga da ta bushe. Ba iya lesbian ta koya ba, har da tsinannen taurin kai da rashin tsoro. Don yanzu ba ta wani shayin principal. Ta ma kai stage ɗin da take tunanin principal bai isa ya hana ta abin da take yi ba, sai dai ya yi duk abin da zai yi a kanta. Ta san dai idan an ɗauki mataki mai tsauri ba zai wuce a ce za a dake ta ba. Don haka ta ƙara ƙaimi wajen sako Fadila a gaba, a kan lallai sai ta ba ta haɗin kai. Fadila kuwa da ta ga ba za ta iya ba, ta ƙara komawa wajen principal. Ba iya Fadila ke kai ƙarar Hassana ba, har da waɗanda suke kai ƙararta a ɓoye na yadda ta takura musu. Principal ganin ya gaji da dukan Hassana, banda punishment ɗin da yake ba ta, ya sa ya nemi Musbahu a waya. Kasancewar shi ya sa ta a makarantar don ya ga ba zai iya handling Hassana ba. Ta ma fi ƙarfinsa ba kuma zai yiwu ya bar Hassana ta lalata mishi sauran ɗalibai ba. Tun da principal ya kira Musbahu hankalinsa ya yi bala'in tashi, bai samu zuwa ba ranar da ya kira shi. Sai washegari ya je da sassafe. Yana zuwa ba tare da ɓata lokaci ba principal ya zayyane mishi duk halin da Hassana take ciki. Inda ya ƙara da ya yi iya ƙoƙarinsa don ya ga ya iya ɗaukar mataki a kan Hassana, amma duk a banza. Don Hassana ba ta tsoron shi yanzu. Don haka Musbahu ya yi haƙuri zai sallami Hassana su jarraba wani makarantar su kuma saka mata ido sosai don Hassana ta wuce inda suke tunani. Suman zaune Musbahu ya yi tun da principal ya fara jawabi babu abin da yake ja a ransa sama da salati. Don har ya hararo kalar tashin hankalin da Amina za ta shiga. Bai taɓa tunanin Hassana za ta ci gaba da wannan mummunar ɗabi'ar ba. Duk da an raba ta da Usaina sosai ya shiga halin tashin hankali. Ya yi zurfi a tunani. Inda principal ganin shirin ya yi yawa ya sa aka kirawo Hassana Abubakar da duk wani kayanta bayan ya ajiye farar takarda a gaban Musbahu. Hassana ko a jikinta ta biyo bayan senior da aka sa ta kira ta da kanta ma ta ɗauki akwatinta. Wata ta biyo ta da Ghana must go ɗinta da wasu kayayyakinta. Tunda ta shigo ta tsaya daga gefe tana harare-harare ko yunƙurin gaida Musbahu ba ta yi ba. Don fa yanzu ta kile da da yanzu ba ɗaya ba ne. Musbahu kallonta kawai yake yana bala'in mamakin yadda babu alamar tsoro a tare da ita. Inda principal ya girgiza kai tare da cewa Allah ya shirya. Musbahu jiki a sanyaye ya miƙe da farar takarda ya yi waje. Hassana kuwa ta bi bayan shi bayan ya kinkimi kayanta.
Sai da ta gama loda kayanta a bayan motar kafin ta shiga gaban mota tare da gaida Musbahu. Musbahu wani mummunan kallo ya bi ta da shi ba tare da ya ce mata komai ba. Ya ja motarsa suka tafi. Bai iya ce mata komai ba, inda Hassana kuwa ta hau kanta tana ƙunƙuni a kan takuratan da aka yi. Bai zame da su ko'ina ba sai gida, don shi kansa ya gaji da halin Hassanar, ya ma cire hannunsa a lamarinta. Yana dai addu'a Allah ya sa ita dai Usaina ta shiryu, kar ta koma ruwa. Sai da suka yi fakin a ƙofar gida, gaban Hassana ya yanke ya faɗi, tsoro ya rufe ta. Sakamakon hango Umar, Aliyu da Sadiq da ta yi, don ta ma fi jin tsoron su a kan Amina. Su Umar kuwa cikin girmamawa suka miƙe da suka ga motar Musbahu, fuskarsu ɗauke da fara'a. Fuska a ɗaure Musbahu ya fito daga motar, Hassana kuwa jikinta ya ɗan fara rawa, ta kasa fitowa daga motar. Musbahu ganin ya nufi cikin gidan Hassana babu alamar za ma ta fito, ya sa ya koma jikin motar tare da dakawa Hassana tsawa akan ta fito mishi daga mota. Sai a lokacin su Umar suka ankara da Hassana, inda su ma gabansu ya yanke ya faɗi. Suna mamakin abin da ya faru suka ganta a wannan lokacin da ya kamata a ce tana makaranta. Hassana jiki na rawa ta fito daga motar, Musbahu kuwa ya rufe motar ya ce wa Umar ya ce wa Amina zai shigo cikin gidan yana son su yi magana. Umar wani mummunan kallo ya bi Hassana da shi kafin ya shige yana ayyana kalar dukan da zai mata in dai wani abun ta yi aka dawo da ita gida. Amina tana ƙulla kunun aya da zoɓo da take siyarwa. Umar ya isar mata da saƙon, haka kawai ta ji gabanta na bala'in faɗuwa, har jikinta na ƙyarma. Duk da ba ta san mai ya kawo Musbahu wajenta ba. Hijabi ta saka ta ce Umar ya mishi iso. Umar har falon gidan ya yi wa Musbahu jagora. Aliyu da Sadiq kuwa suka tasa ƙeyar Hassana da ke rarraɓewa a jikin bango, don sun san duk yadda aka yi Hassana ba ta da gaskiya. Amina na ganin Hassana gabanta ya yi masifaffen faɗuwa, cikin ranta ta fara salati. Hassana kuwa kasa shiga falon ta yi, ta raɓe a jikin ƙofa. Umar da su Aliyu kuwa ciki suka shige don su ji abin da ya faru aka dawo da Hassana. Musbahu kuwa bai wani tsaya kwana-kwana ba. Ya zayyane wa Amina halin da Hassana ta jefa kanta da kuma korarta da aka yi a makaranta. Don haka a ganinsa a aurar da Hassana kawai, don hakan shi ne mafita. Don idan aka bar ta Allah ne ya san mai za ta aikata. Tunda duk ƙoƙarin da suke yi na ganin ta ajiye wannan mummunar ɗabi'ar, ta ƙi dainawa. A ƙarshe ya dage da mata nasiha da kwantar da hankali don kar ta saka damuwa a ranta. Amina dauriya da ƙarfin addu'a ya sa ba ta yanki jiki ta faɗi ba, ƙirjinta kawai ke wani irin nauyi, jikinta na rawa. Umar da yake sarkin zuciya bai iya ƙarasa jin maganar da Musbahu yake yi ba. Ya jawo Hassana ya fara bal da ita yana duka, Hassana kuwa sai ihu take yi. Musbahu ganin kamar Umar ba a hayyacinsa yake ba, yana neman kashe Hassana, ya sa ya riƙe Umar daga bal ɗin da yake yi da ita. Amina kuwa har lokacin ba ta iya magana ba. In ban da addu'o'in da take ja a zuciyarta, tabbas da hawaye za su zubo mata da ta rage jin raɗaɗin da take ji a zuciyarta. Take Usaina ta faɗo mata tana addu'ar Allah ya sa ita dai ta shiryu. Hassana kuwa ko kuka ta kasa yi saboda azabar da Umar ya gana mata. Musbahu kuwa tsananin tausayin Amina da halin da ya ganta a ciki ya sa ya miƙe don ya tafi. Don ba laifi Amina tana ganin jarabawar Allah a kansu 'yan biyu. Yana fita daga falon ta fashe da wani irin kuka mai cin rai. Hakan kuwa ya ƙara tunzura Aliyu, ya nufi wajen Hassana da ke riƙe da kanta da ya kumbura, ya rufe ta da duka ko ta ina. Amina kuwa miƙewa ta yi ta nufi ɗaki ba tare da ta kalle su ba. Hassana sai da ta haɗa da cizon Aliyu kafin ta ƙwaci kanta daga hannun Aliyu. Ta yi waje da gudu ko takalmi babu sai ɗankwali a kanta, don hijabi ma ya daɗe da yin nashi gurin. Amina kuwa ta yi kuka har sai da idonta ya fara mata zafi, sallah kawai ke tayar da ita, tana kai kukanta wajen Allah. Sadiq kasa haƙuri ya sai da ya je shagon Abubakar ya zayyane mishi abin da ya faru. Hankali a tashe ya dawo gida, halin da ya ga Amina kawai a ciki ya sa ya shiga wani ƙarin tashin hankali, inda take ya sa aka bazama aka nemo masa Hassana da tunda ta gudu har yanzu ba ta dawo ba. Usaina kuwa sai wajen magariba ta dawo gidan, tana shiga gidan ta san ba lafiya ba. Dan Abubakar kansa ya dafe, 'yan gidan suka yi cirko-cirko Don babu inda ba a duba Hassana ba, har maƙota ba a ganta ba. Har tsohon unguwarsu suka je ba ta nan, har gidan Hadiza sai a lokacin Hadiza ta san me yake faruwa. Haka ta fito da tsohon cikinta ta nufi gida, hankalinta a tashe. Usaina a sanyaye ta bi su Hadiza da kallo can ƙuryar ɗaki kuma tana jiyo kukan Amina da ajiyar zuciya da take saukewa. Da kuwa ta ji abin da ke faruwa, sai da hankalinta ya tashi, wani irin tsoro ya rufe ta. Don hararo kanta ta yi da a ce ita asirinta ya tonu. Haka fa take jikinta ya fara rawa, tana tunanin ita ma asirinta yana dab da tonuwa. A haka suka yi cirko-cirko har bayan sallar isha'i babu Hassana babu labarinta. Wasa-wasa sai ga shi ana neman wajen ƙarfe 10 ba a ganta ba. Haka ne ya sa Amina fitowa daga ɗaki hankali a tashe, don duk abin da dai Hassana ta yi ba za ta iya jure rashinta a kusa da ita ba. Tuni ita ma ta saka hijabinta ta fice wajen neman Hassana, su Abubakar su ma suka mara mata baya. Haka suka ringa bin unguwa-unguwa amma shiru babu labarin Hassana. Usaina kuwa har ta gaji da kuka. Umar da Aliyu kuwa tuni suka fara nadamar dukanta don da ba su dake ta ba da ba ta gudu ba. Da ƙyar Musbahu ya rarrashe su a kan su koma gida. Ya riga da ya yi report a police station, ya ba da hotunanta suna neman ta. Babu wanda ya rintsa a cikinsu, duk wanda ka gani ka san yana cikin tashin hankali. Hadiza da tsohon cikinta haka ta yi zaman dirshan a falonsu. Usaina kuwa take wani irin zazzaɓi ya rufe ta na rashin ganin Hassana. Ɓangaren Hassana kuwa a lokacin da ta gudu daga gida, wani lungu ta yanka ta je ta ɓuya tana share hawaye. Tana nan a tsugune wani mota ya zo fitowa daga lungun. Babu abin da ke tashi a motar sai kiɗa. Ɗankwalin kanta ta ƙara gyarawa. Yalo kuwa tun daga nesa da ya hango ta, ya yi slow da motarsa yana kallon ta. Kallo ɗaya za ka yi wa Yalo ka san tantirin ɗan iska ne mashayi, don har wani ɗan kunne ne a kunnensa. Ga uban sarƙoƙi da zobbuna da ya sa. Asalin sunan shi Adamu, tsabar farinsa ya sa ake ce mishi Yalo. Yalo ba zai iya lissafa 'yan mata nawa ya lalata ba, yana zaune da wani yayansa a Tarauni Secondary. A Tarauni, ko secondary bai gama ba, sabida tsabar iskancin da ya sa a gaba. Yayan shi ya yi faɗan har ya gaji ya zuba mishi ido. Don babu yanda zai yi da shi don shi kaɗai ne ƙaninsa. Yana zuwa kusa da Hassana ya tsayar da motarsa tare da zuge tint glass ɗin motar ya ce wa Hassana, "Fine baby, ya dai me kike yi a lungun nan ke kaɗai?" Hassana ɗan kwalinta ta gyara tare da kau da kanta. Inda Yalo ya buɗe motarsa ya fito ya tsuguna a gaban Hassana. Yana kai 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 kai. Waye bai san darajar mai kyau ba, ya taɓa ta har ya sa ta kuka. Ai tamkar ya zuga ta ne ta fashe da kuka. Yalo kuwa ya miƙa mata handkerchief a kan ta yi shiru, ta daina kuka, ta gaya mishi wanda ya dake ta sai ya rama mata. Hassana cikin muryar kuka ta ce mishi yayyenta ne suka dake ta, tana ganin za su kashe ta shi ne ta gudu. Yalo cikin duniyanci ya nuna damuwarsa har da cewa sai ya rama mata, ya za a yi su mata irin wannan dukan. A nan ya hau zuga ta a kan idan shi ne ita ba zai koma gidan ba har sai sun neme ta, sun yi da na sanin dukan da suka yi mata. Ta zo ya kai ta gidansu ya ɓoye ta har sai sun yi nadamar dukan da suka mata kafin ta koma gidan. Ai take Hassana ta amince da yake zuciyarta ta riga da ta bushe. Cikin murmushin nasara, Yalo ya buɗe mata ƙofar mota ta shige. Ya ringa lasar leɓɓa yanda zai kwashi zumar 'yar shilar yarinyar, don kafin ya koma gidansu sai ya maida ta cikakkiyar mace. Yalo bai zame da ita ko'ina ba sai gidan gadonsu da ke Bompai. Da yake ya iya duniyanci sosai ya ringa rarrashinta, yana mata sannu, inda ya ce ta saki jikinta shi tausayinta yake ji. Hassana duk da ba ta taɓa keɓewa da namiji ba haka ta saki jikinta. Hankalinta a kwance ta ci abincin da ya kawo mata. Yalo kuwa bai wani nuna wa Hassana komai ba, illa ma kaya da ya siyo mata kala biyu dogayen riguna saboda ta samu na sawa kafin ya maida ta gida. Hassana tuni ta manta da gida ta saki jikinta da Yalo sosai take jin daɗin kulawar da yake mata. Har sai da ta kwana biyu Yalo na ririta ta sai da ya tabbatar da ta saki jikinta da shi sosai har yana riƙe mata hannu wani zubin ma ya rungume ta. Ba ta nuna alamar ta damu. Cikin salo ya fara isar da mummunar ƙudurinsa a kanta ta hanyar yi mata wasanni. Da fari ta ɗan tsorata, amma abinka da ɗan iska ya san hanyar da yake bi da mace. Most especially ya fi mata wasa da inda ta fi so wasanni.
Tuni Hassana ta fara bala'in jin daɗin abubuwan da yake mata. Don abunka da shaiɗan sai take bala'in jin daɗi fiye ma da lesbian ɗin da take yi. Sannan a hankali Yalo ya cimma burinsa a kan Hassana a taƙaice sai da ta samu wajen sati 2 a wajensa ko kaɗan. Ba ta wani tunanin gida, balantana ta yi tunanin komawa. Nan kuwa su Amina ko bacci ba sa yi, kullum cikin neman Hassana suke. Babu inda ba a bayar da cigiyarta ba. Rabon Amina da abinci ma har ta manta, Abubakar kuwa ko fita ba ya iya yi. Hadiza kuwa tsabar tashin hankali a take cikin jikinta bai isa haihuwa ba ta fara naƙuda, inda ta haifo namiji ba rai. Musbahu kuwa malamai sun kai 5 da ya sa su mishi addu'a da saukar Kur'ani a kan Allah ya bayyana Hassana. Don har gwara su ji labarin mutuwarta hankalin sosai ya fi kwanciya. Sun san mutuwa ta yi da rashin sanin inda take. Usaina kuwa har da su ƙara ruwa saboda sosai take rashin lafiya a kan ɓacewar Hassana. Tamkar gidan makoki haka gidan ya koma, babu wacce za ka yi wa kallo ɗaya tsananin tausayinta ya rufe ka sama da Amina. Don yanzu ta daina iya kukan fili sai na zuciya sai wani irin rama da ta yi idonta ya faɗa. A taƙaice sai da aka samu wata ɗaya Hassana ba ta waiwayi gida ba, don sosai idonta ya buɗe take kuma jin daɗin zama da Yalo. A cikin ƙaramin shekarunta, sosai take jin daɗin namiji ko kaɗan ba ta ma son tunawa ko kaɗan ba ma ta son tunawa da gida. Yalo kuwa ganin ya samu abin da yake so sosai da sosai, don har ta fara ma isarsa ya sa ya fara mata maganar komawa gida. Inda Hassana ta nuna mishi ya bar ta a nan ba ta son komawa gida. Ta fi jin daɗin ma zama da shi. Yalo kuwa ganin ta dage a kan ba za ta koma ba, idan ta koma gida iyayenta kashe ta za su yi. Ya sa ya ce mata shi ma tafiya zai yi, shi ya sa ya ce tafiya zai yi, shi ya sa ya ce ta tafi gida. Kuma yayansa ya kusa dawowa gida. Ba zai so ya zo ya tarar da ita ba amma kar ta damu. Ya san dabarar da zai yi, ba za a dake ta a gida ba. Haka kuwa aka yi. Ranar da ta cika wata 1 da sati 1 ya sauke ta a lungun da ya ɗauke ta. Bai damu da ya san gidansu ba illa ma lambar wayarsa da ya rubuta mata, sai kuɗin da ya ba ta 5,000. Da yake duk ya tsara mata yadda za ta yi idan ta je gida. Ƙafa ba takalmi sai doguwar riga da ke jikinta da ƙaramin akwatin kayan da Yalo ya siya mata. Ta nufi gidan. Tun kafin ta ƙarasa ƙofar gidansu 'yan unguwarsu da suka ganta suka bazama suka yi gidan su Amina da gudu. Suna musu albishirin ga Hassana nan ta dawo sun ganta. Gaba ɗaya 'yan gidan kasa haƙuri suka yi ciki kuwa har da Musbahu da ya zo duba Hadiza. Don tunda ta haihu tana gida. Kuma aka yi dace duk ranar suna gida. Waje suka yi dukansu don su tabbatar da maganar yaran ciki kuwa har da Amina da ta koma tsinke sabida rama kamar iska zai ɗauke ta haka ta koma. Hassana cak ta tsaya a gabansu tana ƙwaƙulo hawayen dirama. Amina kuwa ta silale ƙasa tana kallon Hassana da ta yi wani irin ƙiba ta yi fresh. Kai kana ganin ta ka san babu ɗigon wahala a tare da ita. Kallon mamakin da suke mata ya hana su motsawa su ma suka zuba mata ido suna kallon ta. Usaina ce kawai ta iya jan ƙafarta ta nufi wajenta da gudu tare da rungume ta tana fashewa da kuka. Abubakar kuwa godiya kawai yake yi wa Allah, Musbahu shi ma nazarin Hassana kawai yake yana saƙe-saƙe a zuciyarsa. Kafin ka ce mai 'yan unguwa an cika ƙofar gidan su Amina ana zuwar musu barka da ganin Hassana. A hankali suka koma ciki gaba ɗayansu Hassana sai matse hawayen ƙarya take. Amina gefe ta samu ta zauna tana bin Hassana da kallo. Inda gaba ɗaya suka zauna a tsakar gida ciki kuwa har da wasu 'yan unguwa. Aka zagaye Hassana ana tambayar ta ya aka yi ta ɓata, ina ta shiga duk tsawon lokacin nan. Hassana sai da ta share hawayen ƙarya ta cire mayafin da ta yafa a kanta. Sai ga kanta ya sha aski. An baɗa wa kan farin hoda. Salati aka sa ana kallon kanta da ke ƙyalli banda Amina da kallonta kawai take yi. Sai da ta share majina ta fara magana tana. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.